Waɗannan bayan Allah da suka rasa rayukansu, akwai mutum bakwai daga ƙaramar hukumar Bunkure, mafi yawansu ma a 'yan wani gari da ake cewa da shi Turankawa. Mutum biyar ko shida daga ƙaramar hukumar Kibiya, akwai ɗaya daga Rano, akwai ɗaya daga Garko, akwai ɗaya daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Waɗannan mutane an tantance su wane ne, an tantance su waye 'yan uwansu da matansu da 'ya'yansu, abinda akan kira next of kin, duka an tantance su. To wannan bayanai da kuma bayanai na baka na waɗanda suka tsallake rijiya da baya su muka haɗa rahotannin muka tafi da shi muka danka a gwamnan jihar Edo, domin akwai alkawari na za a biya su wato diyya na 'yan uwansu da suka rasa. Na farko dai an fara kama waɗanda suka shiga cikin wannan gagarumin ta'annati da aka yi. Na biyu, ita ƙungiyar da ta haifar da abin, wato ta vigilante, ta wato 'yan sa kai ko 'yan ƙato da gora, ya rushe shugabancinta, an rushe baki ɗaya na jihar. Na uku, 'yan sanda da SS suna nan suna bin sawun waɗanda aka ambata a cikin al'amarin, wanda har yanzu ba su shigo hannu ba. Na huɗu, yanzu haka dama tun da ya zo nan ya alamta cewa lallai kwamishinan 'yan sanda na jihar sai an canja masa shi, kuma yanzu haka ɗin nan an canja masa, saboda ya ce bai gamsu da irin wato yadda 'yan sanda suka tafiyar da abin a wannan lokacin ba. Ba za a ɗau wannan dogon lokaci ana yin wannan abubuwan har duniyar waje ta sani ana gani, a ce 'yan sanda ba su zo gurin ba. Wannan ya sa ya ce bai gamsu da rawar da 'yan sanda suka taka ba, don haka sai an neman masa ko yana neman a canja masa kwamishinan 'yan sanda na jihar. Kuma a yanzu haka ɗin da muka je an yi masa wannan ne, an kama mutum 14. Waɗannan mutane da aka kama suna hannu, kuma akwai wasu da ake nema wanda ba mu da ƙididdigar su, wanda SS da 'yan sanda suke nema. Mutum 16 ne abin ya shafa wanda suka rasa rayukansu kenan. Waɗannan bayan Allah da suka rasa rayukansu, akwai mutum bakwai daga ƙaramar hukumar Bunkure, mafi yawansu ma a 'yan wani gari da ake cewa da shi Turankawa. Akwai mutum biyar ko shida daga ƙaramar hukumar Kibiya, akwai ɗaya daga Rano, akwai ɗaya daga Garko, akwai ɗaya daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Waɗannan mutane an tantance su wane ne, an tantance su waye 'yan uwansu da matansu da 'ya'yansu, abinda akan kira next of kin, duka an tantance su, kuma an bi su ta kan masu unguwanni da dagatansu, saboda amma san hakikanin mutanen daga ina suke, su waye su. To mun san su, mun san shekarunsu, mun san abin da suka bari a baya na zuriya, suna da aure ko ba su da aure, kuma su wane ne mafi kusanci da su a yanzu wanda bayan sun rasu. To wannan bayanai da kuma bayanai na baka na waɗanda suka tsallake rijiya da baya su muka haɗa rahotannin muka tafi da shi muka danka a gwamnan jihar Edo, domin akwai alkawari na za a biya su wato diyya na 'yan uwansu da suka rasa. Dama ai muna da wajewa da shi cewa za mu kai masa wannan, kuma za su duba, kuma za su ɗauki matakan. Wannan shine ai mataki na farko, saboda in baka da wannan ba shi da ma abin da za su yi aiki da shi. Don haka muka ɗau lokaci a kafa kwamiti mai ƙarfi mai kyau Suka yi aikin tantance waɗannan mutane da cikakkun bayanai.